Ƙasar Benin ta sakar wa ƙasar Nijar mutum biyu a cikin jami'an WAPCO ɗinta, wanda aka tabbatar da hakan yanzu haka, sai dai kuma akan waɗansu sharuɗai da kuma dalilai. So kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa Jakadiyar Arewa TV, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Masu mu na yau da kullum. Yanzu yanzu ƙasar Benin ta sakarwa a Nijar jami'anta mutum biyu, wanda ta riƙe guda uku a wajenta, wanda dai aka san cewa ƙasar Benin ɗin ta kama su ne a dangane da tuhumar suna cewa 'yan leƙen asiri ne, wanda ita kuma ƙasar Nijar ta bayyana cewa ma'aikatanta ne na WAPCO, wanda ta tabbatar da cewa waɗanda suke kula da man fetur ɗin da ake tsallakawa da shi ƙasashe ne irin na waje, wanda ake tsallakawa da shi domin a sa shi a kasuwar duniya. Wanda a daidai wannan lokaci ƙasar Benin ta kama su akan iyaka inda ake hada-hadar wannan man fetur. Mun ta bayyana wa duniya cewa ta kama su ne a yunkurin su na tsallakowa iyakar a ƙasar Benin ɗin, wanda kuma ta kama su da takardun bogi na tsallakawa ƙasar ta Benin. Wanda wannan bayani da ƙasar Benin ɗin ta fitar ya tabbatar da cewa ƙasar Benin ɗin tana da ƙwaƙƙwarar hujja haɗe da wani ƙwaƙƙwaran dalili na kama 'yan ƙasar Nijar ɗin, wanda bayyana hakan da dalili. Wanda ita kuma ƙasar Nijar take da dalilin kare kanta da kuma ma'aikatan nata. Su dai a daidai wannan lokaci, duk da irin wannan korafi da ƙasar Nijar take yi akan cewa ƙasar Benin ɗin ta kama mutane ba tare da aikata laifin komai ba a dangane da ƙoƙarin yin aikin su wanda suka saba yi tsakanin su da sauran ƙasashe wanda yake na hada-hadan man fetur. Lalle babu shakka bayan ta gama wannan bayani ya tabbata da cewa ƙasar Nijar ɗin tana da gaskiya a ɓangarenta, ita ma ƙasar Benin tana da gaskiya a ɓangarenta. Ba da bayan haka kuma ƙasar Benin ɗin ta gama bincike ta ga ya kamata ta saki mutum biyu, ta riƙe mutum uku. Wannan lamari dai ya ba da tabbacin cewa watakila ƙasar Benin ɗin da gaske take yi yayin da ta ga ta kama masu laifin da ta fi ƙauna. Ma'ana dai waɗanda suka fi aikata laifi, ta saki waɗanda ba su aikata mata laifi da yawa ba. To a daidai wannan lokaci dai waɗansu mutanen suna ganin laifin ƙasar Nijar, waɗansu mutanen suna ganin laifin ƙasar Benin, wanda an rasa gane mai gaskiya. A dangane da waɗannan mutane da aka kama fa yanzu haka tsamin a gaba da kuma a ƙarin baƙin jinin juna ya ƙara shiga tsakanin ƙasar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin, wanda har waɗansu mutanen suke kirarin yaƙi zai shiga tsakanin ƙasashen guda biyu. To nan kenan masu sauraron mu yau da kullum, ga dai yadda irin abubuwan da suke kasancewa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Benin a yau. Sai ku ci gaba da bin mu da comment da likin, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Jakadiyar Arewa TV, Jakadiyar Arewa TV ta ku ce.